Ƙudurinmu na farko shine mu bi hanyoyin da za mu bi domin mu ga mun inganta rayuwar matasan ƙaramar hukumar Ƙafur. Ba mu kaɗai ba, za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da al'ummarmu da waɗanda za su taimaka mana domin mu cimma wannan ƙuduri namu. Ba wai ƙaramar hukumar Ƙafur ba, wanda ƙaramar hukuma ce wadda mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya fito. Sannan muna da jigajigan jam'iyya waɗanda ake damawa da su a ƙasa baki ɗaya kamar mai girma Alhaji Ibrahim Masari. Ba nan ba kawai, dukkanin ƙananan hukumomi 34 da muke da su a jihar Katsina, ban tunanin akwai inda jam'iyyar APC za ta samu barazana a zaɓukan nan. Sunana Abubakar Umar Nasarawa, Wamban Nasarawa. Ina neman takarar shugabancin ƙaramar hukumar Ƙafur da ke jihar Katsina a tarayyar Najeriya. A cikin jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyya mai alamar tsintsiya, wato APC. So, alhamdulillah, shi duk ƙuduri irin wannan bai yiwuwa sai da dalili, musamman idan mutum ya san abin da yake kuma yana jin kunyar ya yi wa al'umma abin da ba daidai ba. Dole sai da ƙwaƙƙwaran dalili za ka shiga takara irin wannan. Da farko, a kowane mataki kake, dukkanin ni'ima da Allah ya maka ta tunani ko ta zamantakewa, ya kamata ka yi amfani da wannan basirar da Allah ya baka domin al'ummarka su amfana da tunanin da Allah ya hore ma. So wannan shine dalilin ƙashin bayan da muka fito neman wannan kujera domin mu taimaki al'ummarmu. Mun yi tanajin abubuwa da dama domin inganta rayuwar al'ummar ƙaramar hukumar Ƙafur. Da farko, ni a matsayina na matashi, kuma matasa su ne ƙashin bayan al'umma a koda yaushe. Ƙudurinmu na farko shine mu bi hanyoyin da za mu bi domin mu ga mun inganta rayuwar matasan ƙaramar hukumar Ƙafur. Abu na biyu kuma shine ƙaramar hukumar Ƙafur Allah ya albarkace mu da ni'imomi da dama, musamman abin da ya shafi ɓangaren noma. So za mu yi amfani da wannan dama da muke da shi, da damar da muke da shi na kasuwanci domin mu farfaɗo da tattalin arzikin ƙaramar hukumar Ƙafur. Daga nan kuma insha Allahu, in Allah ya bamu iko, za mu duba tsarin yanayin ilimi na ƙaramar hukumar Ƙafur, domin shi ilimi a koda yaushe shine ƙashin bayan al'umma. Akwai abubuwan da gyara kawai suke so domin su tafi yadda ya kamata. So insha Allahu za mu gayyaci masana. Mun san mu kaɗai ba za mu iya ba, amma in Allah ya yarda da shawarwari, in Allah ya yarda za mu cimma nasara a wannan ƙuduri namu. Sannan kuma akwai abin da ya shafi kiwon lafiya. Idan ka shiga wurare da dama sai ka tausaya, musamman wurare na karkara. Alhamdulillah, ba abin da za mu yi godiya sai dai mu yi godiya ga gwamnatin Right Honorable Aminu Bello Masari da ta yunƙura wajen ganin ta kawo gyara a tsarin maganar lafiya na ƙaramar hukumar Ƙafur. Wanda yanzu haka ina baka tabbaci, idan ka je mazaɓata ta Sabuwar Ƙasa, yanzu haka asibitinmu yana nan ana yi mai gyara, wanda tun da aka ƙirƙiri wannan asibitin bai taɓa samun tagomashi irin yanzu ba.
Kowane yanki idan ka duba za ga akwai matsalolin da ya fi addabar su, akwai matsalolin da suke fama da shi. Misali, idan ka je yankin gabas wanda yake da mazaɓu huɗu na Mahuta, Gamzago, Rugoji, 'Yar Talata, Ɗan Tuture, za ga akwai wasu matsaloli wanda suke fama da su. Wanda idan ka zo tsakiya, ma'ana yankin Ƙafur, akwai Ƙafur, Masari, Yaro Gori, su ma za ga akwai matsalolin da suke fama da su. Haka idan ka tsallako Hayin Jari wanda ya haɗa Sabuwar Ƙasa, Gozaki da Kanya Dutsen Kura, su ma za ga akwai matsalolin da suke fama da su. So insha Allahu, kamar yadda na faɗi ma, ba mu kaɗai ba, za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da al'ummanmu da waɗanda za su taimaka mana domin mu cimma wannan ƙuduri namu, mu kawar da wannan matsalar insha Allah. Ai shi matashi duk da yake ƙashin bayan al'umma, matashi babu abin da zai iya yi ba tare da shawarwari na dattijai waɗanda suka san jiya suka san yau ba. Idan matashi ya samu kulawa ta musamman, to shine za ga ya zo ya yi abin da al'umma baki ɗaya za ta ci gaba. Kada ka manta su dattawa, ko kuma in ce iyayenmu, suna nan, Allah ya hore musu hikimomi, baiwa, ilimi. An ce dukkanin tsawo ba zai wuce kai ba. So insha Allahu a matsayinmu na matasa za mu yi amfani da shawarwarin dattawa iyayenmu domin wannan goben da ake kira insha Allahu mu ga ta inganta. Jam'iyyar APC zan iya cewa ina ɗaya daga cikin wa'inda suka yi mata hidima, domin ba wahala muka yi wa jam'iyyar APC ba, hidima ne muka yi, domin duk abin da ka tsaya tsayin daka kai hidima domin ka taimaki rayuwar al'umma, to wannan ba wai wahala ba ce ba, hidima ka yi. Ina ɗaya daga cikin wa'inda suka shiga lungu da saƙo na jihar Katsina, ba wai ƙaramar hukumar Ƙafur ba, domin tabbatar da jam'iyyar APC ta kafu. Alhamdulillah, cikin ƙananan hukumomi na jihar Katsina guda 34 babu wadda ban zagaya ba tun kafin a yi ma jam'iyyar APC rijista. Mun yi amfani da wata ƙungiyarmu da muke kira APYF, mun zagaya lungu da saƙo na jihar Katsina na ganin jam'iyyar APC ta kafu. Sannan kuma in ka taho tun daga zaɓe na farko na shugabanni da aka yi na APC, tun daga mazaɓin matakin mazaɓa har ya zuwa ƙasa baki ɗaya, dukkanin zaɓukan nan babu wanda ba da ni aka yi shi ba. Ba wai ƙaramar hukumar Ƙafur ba, wanda ƙaramar hukuma ce wadda mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya fito. Sannan muna da jigajigan jam'iyya waɗanda ake damawa da su a ƙasa baki ɗaya kamar mai girma Alhaji Ibrahim Masari. Ba nan ba kawai, dukkanin ƙananan hukumomi 34 da muke da su a jihar Katsina, ban tunanin akwai inda jam'iyyar APC za ta samu barazana a zaɓukan nan.
Wato kana ganin ka cancanta kenan?
Eh, alhamdulillah, mutane sun mana kyakkyawan zaton mun cancanta. Duk wanda bai da katin zaɓe, ina roƙon ya je ya yi katin zaɓe domin ya samu damar da zai iya zaɓen shugaban da yake so. Abu na biyu kuma, Ina roƙon al'ummar ƙaramar hukumar Ƙafur da su ba mu goyon baya a cikin wannan ƙuduri namu domin ganin abubuwan da muka hango na cigaban ƙaramar hukumar Ƙafur mun tabbatar da shi a cikin ƙaramar hukumar Ƙafur. Kamar yadda na faɗi ma, ba mu yi abubuwa da ka ba, muna da tsare-tsare da dama da za su taɓo dukkanin al'ummomin ƙaramar hukumar Ƙafur. Tun daga matasa, dattawa, mata, yara da 'yan kasuwa, duka duk wani ɓangare insha Allahu akwai tsare-tsaren da muka yi domin mu ga mun fita kunyar al'umma.